To masu kallonmu, jihar Sokoto kenan wanda ake murnar wato wanda ake murnar Dogon Dogo ya ci wannan sarauta, masu kallonmu. To masu kallonmu, Gurmaɗawa ne dai suke ta murna, masu kallonmu. To, ga dai masu Gurmaɗawan nan suna ta murna, masu kallonmu. Ga shi nan, ga shi nan suna ta murna. I ga mai rawani wato. To masu kallonmu, Gurmaɗawa ne dai suke ta murna, masu kallonmu, a dai wato birnin Shehun jihar Sokoto. Ɗan gyara mana. To, ɗan gyara mana, ɗan gyara mana. To, ga dai al'umma nan iyaka ganinka suna ta yin murnar wato samun nasarar Dogon Dogo a birnin Shehun jihar Sokoto, masu kallonmu. Al'umma ma sun yi yawa, ga shi nan wato an ƙara karɓar makirfon ana ba Baba Ɗan Moyi, masu kallonmu. Gurmaɗawa ne gabaki ɗaya suke ta wannan murna a birnin Shehun jihar Sokoto, masu kallonmu. To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya, masu kallonmu. A gurguje, ga mu dai a birnin Shehun jihar Sokoton Najeriya, a gidan damben wato da ke Giginya Memorial a birnin Shehun jihar Sokoton. Ga shi nan Baba Ɗan Moyi yana kaɗa tambari akan Dogon Dogon Mai Takwasara sakamakon ya sheƙe Alasan Ogan Boyen. Sarauta ta dawo Gurmaɗa, masu kallon mu. Dinga gyara mana. To masu kallon mu, wayannan baƙaƙen Gurmaɗawa ne na birnin Shehun jihar Sokoto. Gashi nan suna magana, suna cewa gaddama ta ƙare, masu kallon mu. To masu kallon mu, wato jihar Sokoto dai wato rugun tsimi ake yi akan Dogon Dogo ya zama sabon sarkin dambe na wato mai martaba Sarkin Sunusi na biyu a wanda aka aiwatar a wannan rana 24 ga watan wato 8 shekara ta 2026. Eh, eh, tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, baba. Ci gaba. Masu kallon mu, Baba Emoyi kenan a birnin Shehun jihar Sokoto, sakamakon Dogon Dogo ya zama sabon sarki a wato wannan gasa ta wato sarauta da aka yi a birnin Kanon Dabo. Gashi nan yana cewa ba kowa. To masu kallon mu, mai girma Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Akari da kai da irin su wato Alhaji Sani Germany da su Abubakar Kalambaina ga. To ga dai Bahagon Zayyana nan na hango autan 'yan biyar suna murna da Gurmaɗawa, suna cewa ba kowa.
Masu kallon mu, dan ba ma dai yana nema ya gagara a yau. To, ga dogon kwakwabe sanan yana liƙi. Masu kallon mu, a gurguje dai kun ga yadda wannan wasa wanda aka fafata bugun ƙarshe a birnin Kanon Dabo tsakanin Alasan Ogan Boyan da Dogon Dogon Mai Takwasara. Masu kallon mu, nan dai muna birnin Shehu jihar Sokoto, dan ba ma yana nema ya gagara domin murna. Ga wato mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurmada wanda da kuke ji muke ambatar Yusuf Yalo, Yusuf Yalo, wato bakin Bagurmaɗe, za ku ji magana daga bakinsa. Mai gida Yusuf Yalo, me za ka ce game da wannan wasa wanda yaron ka ya nasara yau ya zama sabon sarkin dambe wanda ya sheke Alasan Ogan Ɓoye?
Sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ƙarshe addu'o'in mu. Mun gode ma Allah da wagga nasarar da ya bamu, ba iyawan mu ta ba. Allah na ya bamu, mun tabbatar da wagga. To alhamdulillah.
To masu kallon mu, a gurguje dai so mun za mu koma gurin da ba za mu cika ku da surutu ba. Za dai ku ƙara jin za mu ƙara hira ta musamman da Yusuf Yalo na ɓangaren Gurmaɗawan dambe na wato ƙasar Najeriya reshen jihar Sokoto. Masu kallon mu, Yusuf Yalo. To masu kallon mu, Gurmaɗawan dambe kenan suke yin murna suna ihu, masu kallon mu. To masu kallon mu, a gurguje dai birnin Shehun jihar Sokoto dan ba ma nema yake gagara yau sakamakon Dogon Dogo ya samu nasarar wato sheƙe Alasan Ogan Ɓoye a bugun ƙarshe na wato damben sarauta wanda ake fafatawa a birnin Kanon Dabo, wanda yanzu dai a taƙaice Dogon Dogo ya zama sabon sarki na wato wannan sarauta ta damben gargajiya wanda muka gada a ƙasar Hausa, wasa mai kama da faɗa, wanda a yau a cikin 'yan mintunan nan wanda gashi can ma ana mai wannan naɗi. Ga ɗaya daga cikin 'yan Gurmaɗa na wato jihar Sokoto, za ku ji magana daga bakinsa, wato mai girman Alhaji Jafar. Alhaji Jafar, me za ka ce game da wannan nasara da kuka samu wanda Dogon Dogo ya samu wannan sarauta a yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ba mu da abin da za mu ci ba iyawan mu na ba, ba dubaran muna ba, yin Allah na. Kuma mun gode ma Allah da ya hishe mu wanga kunya. Allah ya ƙara ba aza mu sa'a, ya ƙara aza mu bisa gare su. Allah shi kuma wanga sarauta Allah sa alheri na gare. Allah shi riƙa shi riƙo. Allah mun gode, mun gode. Ina yi mai fata alkhairi. Allah ya ƙara ba mu nasara kan Jamus. Allah kai mai jagora, kuma mun gode Allah, mun gode ma Allah. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, Alhaji Jafar kenan wanda yake birnin Shehun jihar Sokoto, kuma su ma suna da ruwa da tsaki a wannan wasa da ake fafatawa a birnin wato jihar Sokoto. Kun ji yayi fatan alkhairi game da shi wannan zakakuri nasu, wato Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda ya zama sabon sarki a wato dambata wadda ake a birnin Kanon Dabo. Wato suna da yawa, akwai irin su Alhaji Sani Germany, irin su mai girma Talban Minannata, da irin su Abubakar da dai sauransu. Wato Alhaji ya kaci akari, ka dai ji abin da Alhaji Jafar mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurma ɗan ya faɗa. Don haka ku to masu kallon mu, a gurguje dai muna birnin Shehun jihar Sokoto a wato Giginya Memorial Stadium inda ake fafata wannan wasa na al'adarmu ta ƙasar Hausa. Wato a gurguje kun dai ji yadda ta kaya game da Alasan Ogan Ɓoye da kuma Dogon Dogo na gasar wannan sarauta da aka fafata a birnin Kanon Dabo, wanda yau aka yi bugun ƙarshe wanda Dogon Dango na Mai Takwasara ya zama sabon sarki.
Da farko zan ce alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya gwada mana wannan ranar da muka daɗe muna jira. Allah ya nuna mana buƙatar mu ta biya tana duniya sauran ta lahira. Dogon Dogo ya zama sarki. Alhamdulillah.
Kun dai ji abin da Abdulaziz ya faɗa, shi ma ɗan wato jindin lahin Gurmaɗa ne. Dama haka suke zaune a wannan guri da irin su Yusuf Yalo, su Agago, su Bishir FKD da dai sauransu. To mun gode. Mu ga wasa nan kuma ana ya haɗu tsakanin Bahagon Zayyanu da kuma Shamakin Autan Mamman. Masu kallon mu, Shamakin Autan Mamman shine mai gajeren wando sky blue daga ɓangaren wato Jamusawan dambe, shi kuma Bahagon Zayyanan shine mai wando baki da fari daga ɓangaren wato Gurmaɗawan dambe. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu,
Kusa da kusa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Dogon Bahagon Zayyana da kuma wato Shamakin Autan Mamman. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallon mu, tsakanin Shamakin Autan Mamman ɗin da kuma wato Bahagon Zayyana masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Shamakin Autan Mamman, Bahagon Zayyana, Shamakin Autan Mamman, Bahagon Zayyana masu kallon mu. To gashi nan za a sake wannan rago-rago masu kallon mu, tsakanin Bahagon Zayyanan da kuma Shamakin Autan Mamman ɗin. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Shamakin Autan Mamman. Shamaki ya farmaki Bahagon Zayyanan, sai dai ina, Bahagon Zayyanan ya ƙi bashi dama masu kallon mu. Shi ma Bahagon Zayyanan ya farmake shi. Ga nan za a sake wannan rago-rago tsakanin Shamakin Autan Mamman ɗin da kuma Bahagon Zayyanan masu kallon mu. Gashi nan ana artabu, Shamakin Autan Mamman, Shamakin Autan Mamman, Bahagon Zayyana, Shamakin Autan Mamman, Bahagon Zayyana, Shamakin Autan Mamman, Bahagon Zayyana masu kallon mu. Shamakin Autan Mamman. To ga dai wannan wasa nan, amma alƙalin wasan ya dirfafe su. To masu kallon mu, Shamakin Autan Mamman. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan dai ya ƙara haɗuwa a gen na matasa matasa masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi. To masu kallon mu, yara ne dai suke damba biyu. Autan Kawoji shine mai bakin wando. To masu kallon mu, wallahi ya koro Autan Kawojin har bayan fili. Can kuma Autan Gargada ne suke fafatawa.
In mutum ya tsallaka tsallakin mu ko ka kashe shi bai kasu ba. Don haka da mutum ya zabo ya tsallake a rubu da shi.
To masu kallon mu, yau dai damban dai sai a hankali masu kallon mu, sakamakon suna murna gurmaɗawan sun maƙi fitowa su yi damban, wato wai ɗan ɓangaren su ya riga ya zama sabon sarki.
A wasan dambe wanda ake ta jihar Sokoto a daidai wannan lokaci, kuma muna da iyayen gida suna.
To ga dai wannan wasa nan ana ta fafatawa tsakanin Autan Kawojin da kuma wato wani Bajamushe wanda ban san sunansa ba.
Wasa tana yin kyau, tana biyan a makallata na jihar Sokoto a wannan gida daidai wannan lokaci. Wasa mai fara nishaɗi, wasan dambe, a yayin da alƙali yana nan yana kula da wannan wasa. Idan sharadi ya cika, lokaci ya yi, alƙali zai ba su dama 'yan wasa su sha ruwa ko su tsaya ko a haɗa wasu 'yan wasa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.